Masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo, ga dambana na sarauta wanda za a yi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda da shi da ɗan Sama'ila. Ta wannan damba dai Bahago na sarauta a jihar Kano. Ta
Galadima, to ni bana sarki nika kallo wajen kasa ɗauki yaƙi.
To, ga labaran nan ya ce wa Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya yi ɗan galadima, amma bana sarki ake so ya zama na wannan sarauta ta jihar Kano wacce ake yi ta dambe, gashi nan. To.
Ibrahim Sama'ila, Bahagon 'Yan Sanda, ɗan shekara 23, wanda aka haifa a jihar Kaduna, Kiwon Masariya, layin banki Jamus, saka hannunka. Ɗan Sama'ila, Sama'ila Ibrahim, ɗan Sama'ila, ɗan shekara 25, wanda aka haifa Lagos, wato ya saka hannunka da kuɗi. Idan ba sarauta ba ya tada mutumin Lagos kusa da Kaduna, sai dan masarauta. Yara ina maza suke? Ina maza suke? Wani ya taka rowa. Ana kallo na yi kamar gara. Rike da hawan kin lalace ke na mina ka Allah. Babu da bulala ka shirya. A kamar daga nan babu da bulala shirya. Shirya waye? Ku shirya inda ya shirya.
To ga dai damban nan, Bahagon Shagon 'Yan Sanda ciniki ya riga ya fada da shi da ɗan Sama'ila na Shagon Alabo a wannan dambe wato na sarauta, wallahi gashi nan.
Autan na barbari.
To.
Kaddara. Autan Isa Kasa. Dogon Bahagon Audu.
Ayya. To ɗan Sama'ila ya fara fita so ɗaya a damban sarauta, gashi nan dai Bahagon 'Yan Sanda. Wallahi ya fara raka shi waje ga damban nan. To. Ayya! Wallahi Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya cinye shi ba da daɗewa ba, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To da alama ba Bahagon 'Yan Sanda sarautar nan neman ta yake, saboda na ga ya to da zafinsa.
Bahagon mai bulala na shekara 24, Jigawa, Dutse, Gurmada da hannunka.
To, ga dambanan na ƙarshe wanda za a buga tsakanin a Inda da shi da Bahagon Mai Bulala a damban mota na jihar Kano. To.
Yakin ƙarfi ya mai kwasara inda. Na rasa da Allah ba zai bar Bahagon mai bulala ba. Na nasa da kuma sai kallo inda. Inda na Kaduna.
To ga dai damban nan a damban sarauta, Inda dai, Inda daga ɓangaren Jamus, Bahagon Mai Bulala wato daga ɓangare na ainihin a Gurmaɗa. Ta ga dai damban nan, wallahi Bahagon Mai Bulala a Inda nan ya bar tashi. La ilaha illallah, a labari ya ce ba kisa. Labari ya ce ba kisa a wannan tunda ya sabas. Ta ga dai damban nan. Ta ga dai damban nan. Ayya, wallahi Inda ya tare, Inda ya dafa kuma wallahi Allah a wannan dambe, amma Inda ya fito da zafinsa, to amma wasa ne ai. Dogo Mai Takwasara ya ajiye takobi, yanzu takobi tana kan fefe, ba mu san waɗanda za su ɗauka ba. Wallahi la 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 la, na ga wannan bakudan fa an masa jini da majina, bakinsa jini, hancinsa jini wallahi. Kai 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 kai, Allah ya kiyaye.
Wallahi ga dai damben sarauta nan an fara yanzu, sai mai rabo ba mu sani ba. Damben nan zai tafi ɓangaren zai sarauta za ta koma ɓangaren Gurmaɗa ko za ta koma Kudawa ko kuma za ta koma ɓangaren Jamus, saboda na ga har da bagon shagon 'yan sanda a dabban sarauta. Wallahi wannan bana dai ina kyauta zata in ba Allah ne yayi ba shi zai ɗauka ba, ina ganin bagon shagon 'yan sanda shi zai ɗauke sarautar nan, amma ba a harshashe saboda na ga babu wani, amma ba mu sani ba ko daga baya ko Gurmaɗa za su zaburo kan neman wannan sarauta ta. To wallahi ga dai nan an koma an cika masa hancinsa da auduga kamar yadda kuke kallo, saboda ya sha naushi jini ya fito. Shine Dunan Yalo. Dunan Yalo daga ɓangaren kudu, wallahi hancinsa gashi nan hancinsa a cike yake da auduga sakamakon naushi da ya sha. To Allah zai kiyaye.
Sarki uban uban wani sarki don mai kiɗa a nan aka samu ya ba uban shi ta ba a zaune ba don batun ƙarya ba.
To an yi kiransa dai, makaɗi ya kiransa ya fita hau waje, kuma ka'ida duk wanda ya fita an cire shi. To yanzu ga na ce shi bai sani ba, an kira shi ya fita da ɗamara a ƙugunsa. Shikenan an cire shi, an ba da kisa, ya riga ya fita waje ba tare da an yana kiransa ba. Yanzu an cire shi kenan.
Sai ɗauki tutar nan ya jefa, amma yana tambayar 'yan kallo shawara yake tambaya wai ga abin da aka yi. Kaga shi ma bai san aikinsa ba. Ya kamata kai da police santanar kafin ka ba da wannan kisa sai ka bashi red card tukunna ya fita waje, sannan sai ka ba da kisa. Saboda ai shawara yake tambayar 'yan kallo, yana kallon mu ne, yana tambayar mu ga abin da aka yi. Ya ce ba ya ce ban yadda ba, a wuri kaza an yi kaza, a ba da kisa. Sai a je a duba. Mu ba za mu iya cewa a ba da kisa ba. Kai ma da wani in kan ni ne ke tsayawa zan yi kawai in musu dambe, saboda shi bai complain ba. Kuma kaga ya fita waje nan kafarsa ɗaya na kataka ta fito, bai gama fitowa ga baki ɗaya ba, amma tun da rafali ya ba da kisa, kisa ya tabbata. Amma gobe kuma ku sani. Sannan coach wanda zai yi coach duk wasan da za a yi, coach guda ɗaya ne zai coach. In canzawa za a yi, to ɗaya ya koma ce ya zauna, ɗaya ya tsaya. In mun ƙara ganin mutum biyu sun zo suna magana da ɗan dambe, za mu ba shi da karin motoci, sannan ba shi da kuɗin abinci. Don ba wasa muka so muna kallo ana ruwa ana hadari yanzu gidan ba mutane, amma mun ɗora ɗan ba za mu canje ba. Muna son a yi a ƙare a wuce. Da haka ina gaya muku ku tsaya kuma ku kula. Ba wani gari muka
To masu kallon mu dai kamar yadda kuke kallo ga Lagada nan ta haɗa shi da Dogo ɗan Maiduguri damban sarauta ta. Ga Lagada nan ya fara rawa. Ta.
Baiwa Allah ka ba shi da ba wani katon ɗiya ba. Cikin sana'arka cire tsoro na malam ka daddage ƙato ya faɗi.
To ga dai Lagada nan. Ga dai Lagada nan yana rawa, za su yi dambe da shi da Dogo ɗan Maiduguri, ta haɗa su damben sarauta. Za mu ga yadda wannan wasa zai kaya a wannan lokaci. Idan dai ka sake ka gudu ka tsallaka layi an cinye ka. Saboda haka ga Lagada nan da shi da Dogo ɗan Maiduguri, Lagada ya sha layu. Ta za mu ga yadda wannan wasa zai kaya.
Gaskiya na bara ya aka yi kale to yau kana ya samu ko gobe ne yau ba dara ba Abubakar Muhammad Dogo ɗan Borno ɗan shiga Borno.
To ga Lagada nan dai coach ɗinsa yana ta bai shawara ga yanda zai yi. Ga Lagada nan dai yana tsalle, za a zo a buga wannan dambe da shi da Dogo ɗan Maiduguri shagon Abu PA. Saboda haka za mu gani.
Hannunka.
Ta ga dai Dogo nan.
Gamboru Ngala shi ne ya kace masu sarauta. Sarautar Gombe tana shafar ƙasa gaba ɗaya. Ibrahim Musa Lagada da shekara 20, ɗan jihar Kano, Nasarawa Local Government, PRP Jamus. Ta gare ka ba mai bulala ya gara, ba mai bulala ya gara. Ta gare ka.
To masu kallon mu dai ciniki ya riga ya fada, saboda haka wannan dan man sarauta ne. Ga Lagada nan da hula a kansa da dan mara bulu. Dogo ɗan Maiduguri wanda Lagada ya yi nasara ya suma da shiran nan. Gashi ta hada za da man sarauta. Wallahi ya so Lagada ya so ya mistake. Don wallahi da ya fi haɗo hannu ya samu Lagada sai dai ya tsinci Lagada. To wallahi ya fara nana Lagada hannu fa. To Lagada fa. To Lagada ya fara riƙe shi. Ga ainihin Lagada ya rage tsayi, ya shiga rijiya. Da dai Lagada ya ce shiga rijiya matsala ne, amma yanzu na ga to ga dai Lagada nan fa. Har yanzu dai zuciyar Lagada tana ba shi ran ya gudu ko ya tsaya, amma wallahi ga Dogo nan hannu yake kaiwa kawai. To Lagada fa gudu yake, don wallahi Lagada zai iya tsallaka layi. Gashi nan fa an fara turmin dan yada Lagada. Wallahi turmin a Lagada ya sabas. To fa Dogo an dan tsaye da shi. Na ga ya daina bin nan da yake da gudu. Wallahi ya daina bin sa da gudu. To ya riƙe shi Lagada. Lagada ya fara riƙe shi. To ga dai Lagada nan fa, wallahi dai Lagada neman fecewa yake yi saboda me? Ka gani Lagada neman hanya fa yake yi dan dai ba damar guduwa, amma mai bi da Lagada ya haure igiya. To an yi minti 3. To ga dai lambar nan an dawo. Wallahi na gafa Dogo ɗan Maiduguri ya tayar don wallahi so ke rama kisansa a damban sarauta. Gashi nan dai, amma ba Lagada shi ma na ga wallahi Lagada shi ma uwa ya cire tsoro. To shikenan Lagada ya riƙe gaba amma ya saki. Wallahi Allah.
Ranar Waziri ya je durƙusa gaban Lamido. Ya ce mai gida janareto na ba mu wahala kuma ɗan gwamba baya nan. Ya ce aika a kai shi, Waziri ya kai janareto da hannun shi. Sai aka samu na sabon koya.
To.
Aka sa Rabi.
Damban nan. La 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 la. Wannan duka da yake kaiwa ba dan yana fasawa ba, to ya ba matsawa Lagada, tunda Lagada yake tsayawa an ce ya bi shi ko ta ina ya bige shi ta. Ayya, Lagada ya ba shi guri. Ayya, ya riƙe cikin Lagada. Wallahi na ga Lagada ya riƙe cikin. To ya fartsa Lagada, ya ritsa Lagada wallahi. Wallahi ya ritsa Lagada, ya ki tsayawa. Ayya, ayya, wallahi ya ki ritsa Lagada. Wallahi ya ritsa Lagada. To ba Lagada ba. To, wallahi ga nan hannu yake fyaɗo wa Lagada. Don wallahi in ya samu Lagada dai sai Allah kiyaye. Amma ba Lagada ya gama katsewa, ya gama tsorata da shi. To, yanzu dai an ce Lagada ya tsaya ya dambe, in bai tsaya ba a ba shi yellow card. To, wallahi dogo fa ya rufe Lagada. Wallahi Lagada ya karaya. To, ayya. To, Lagada fa ya tsaya amma an ce dai Lagada in ya ƙara guduwa a tsayar da wasa. Lagada ya bige shi. Lagada ya yanke shi. Lagada ya gogo la ola ah. Amola. To ga dai dambanan za a taka kuma yanzu tsakanin faston Gurmaɗa Kabiru Rabi'u Fasto daga ɓangaren Gurmaɗa a damban sarauta ta.
Gurmada daga hannunka. Sai Musa Abubakar shagon ɗan Aliyu ɗan shekara 20 ɗan jihar Kaduna, kawo Jamus daga hannunka.
Ta.
Bayan wannan dambe sai damben Bahagon Shagon 'Yan Sanda wanda za su yi.
Jihar Plateau, kwanan Shagari ta Gurmada a Jos. Wallahi a gaya wa madaki na rasa da Allah kuma ta fashe Gurmada a Plateau. Allah dan jogo. A tsaye da tsaye ba gwara kuma.
To ga ina an karanta musu doka dai kamar yadda take.
Tsakanin fasfon Gurmada da Shagon Ɗan Ali Ɗan Aminu.
To ga damben nan tsakanin Faston Gurmada shine mara hula da Shagon Ɗan Aminu wato daga ɓangaren. To ga dai damben nan.
Damben mai girma mai daraja Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero 2022. Wallahi ga gaban na an taka tsakanin fasto na Gurmada da shi da wannan kura uban na fasto, wallahi wani shi da fasto Gurmada gare ka fasto.
To ga dai damben nan. Faston Gurmada shi ma dai mai dadai hularsa ta cire, Shagon Ɗan Aminu shine mai jan wando daga ɓangaren Jamus. Fasto na Gurmada shine mai damara ruwan goro. Ga dai damben nan. Kowa ya to neman sarauta ta.
Wannan Aminu ba a yi da yi a banza. Sai ya buga a nemo suna. La ilaha illallah kuma ta saka wuce ga fasto nan. Wallahi musulmai ga fasto Gurmada. Wallahi fasto ya taka. Fasto Gurmada Alhaji Aminu mai unguwa. Wallahi da Allah a dawo da shi gida dan Plateau ya kuma Gurmada. Ga kuma na an taka tsakanin faston Gurmada da Shagon Aminu. To Shagon Aminu ba zai cika ga ga makaɗi. Ya ce ayi zai na rantsa da Allah fasto ba su sarautar dambe. Wallahi da wayo fasto sai ya buga a nemo suna. Wallahi fasto sai ya buga a nemo suna. Wallahi nemo suna ba samu aikin banza. Wallahi gobe kwana gobe kwana ya mutu.
Ta.
La ilaha illallah fasto na bugawa ya koma. Na rantsa da Allah fasto Gurmada lissafi yake yi. Shagon Aminu yana tsayawa yana kallon sai wasa ya fasto zai ba aiki. Wallahi wallahi ka kula ka bishi a ji aika gare ka fasto Gurmada gare ka to fasto. Wallahi wallahi fasto da Gurmada Musa mai rogo. Ka san akwai mana a Gurmada kuma akwai fasto sarkin arna gare ka sarkin arna gare ka fasto. Wallahi wallahi wannan ko fasto ko na arna ne ko na musulmai ne.
Ga dai damben nan.
Wallahi gare ka fasto Gurmada gare na taka tabbata ta 2022 27 ga wata bakwai. Wallahi fasto la ilaha illallah. To wallahi jami'a fa wallahi ana ga muka wannan Aliyu a je ku gare ka da mutu.
To ga dai damben nan. Wallahi dai fasto ina ji ya buga ya ji ba daɗi. Gashi nan dai tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da Jamus. Fasto dai shine mai ɗamara ruwan goro daga ɓangaren Gurmaɗa shine a gabana. Ta ayo wallahi fasto ya suma da shi. Subhanallahi fasto ya suma da wallahi ga can ana da barasa. Subhanallahi kai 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 faston Gurmaɗa da alama dai a da alama ba Gurmaɗa wallahi wannan mota sai dai Allah ya kiyaye. To subhanallahi kada ku sake shi ku ba hankali. Bai dawo ba Sani ku riƙe shi. Wallahi Allah ya kiyaye. Eh ka ƙyale shi ka ya huta tukunna yau ya buga kabas. Kakka jawo shi fa, kakka jawo shi fa kafarsa da saura wallahi Sani. To Allah ya kiyaye, ka gani ko? To in ba ku kai wasa Allah zai ƙara faɗuwa. Na ce muku ku riƙe shi kun ki. Wallahi ka tsaya ka huta. To gurin tsallaka buhun nan fa Allah ya kiyaye. Wallahi fa Allah zai kiyaye. To.
Aliyu Kabiru dan Sani ɗan shekara 22 wanda aka haifa a jihar Kaduna Kurfi daga hannun Kakure.
Ta.
Ga damben nan tsakanin jihar Kano da jihar Katsina. A tsakanin jihar Kano da jihar Katsina. Na gaya maka labaran ɗan bamba, na gaya wa madaki. Wallahi gurbar su samu fasto. Wallahi daga Filato.
To. Ga dai damban nan wannan da alama damban ba zai daɗe ba tsakanin soja wuta wuta da ɗan fulanin bahagon mai maciji a damban sarauta. Gashi nan dai damban sarauta.
Ina ganin kuɗin bishiyar kun kasa ne. Ɗan Filato su fara koma gurmana. Fasto, fasto gurmana. Wallahi ana kiran fasa. Waziri na kiran fasto gurmana. Fasto gurmana.
La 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 la. Ta.
Ba da kiya ta to sai ba yi wani abu. Ciyama. Eh. Ba da wakili ga tantama. Ba da wakili ga tantama. Mai san shakara faɗa ba. Sabo da ki ɗan Fulani mai san shakara.
Shikenan ya maza buro ka faɗi. Soja wuta ya bige shi ba tare da duka ba da komai. Ya maza buro ka faɗi.